Assalamu alaikum masoyanmu maza da mata da ke faɗin duniya. Ni Salisu S. Fulani ina muku albishir cewa mun kawo muku wani ƙayataccen shiri mai suna Nihal, amma wannan shiri namu zai fara zuwa ne ranar Asabar, wato 12 ga wannan watan da muke ciki, a channel ɗinmu mai suna Dausayi TV. Don haka kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin kallon wannan shiri. Zai dinga zuwa ne duk Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta, Dausayi TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sarki Alƙasim yana da mata biyu, uwar gidan shi Gimbiya Yakumbo sunanta Halima, ana ce mata Yakumbo, sai amaryar shi mai suna Hauwa'u ana ce mata Gwaggo. Kowaccensu tana da ɗa namiji, amarya Hauwa'u ce ta fara haihuwa inda aka sanya wa yaro suna Zayyan. Bayan shekara ɗaya ita ma Yakumbo ta haifo nata ɗan inda yaro ya ci suna Zakariya. Sun samu dukkanin gata daga iyayensu sosai Sarki Alƙasim yake ji da 'ya'yan nashi. Sarki Alƙasim yana da ƙanne mai suna Musa, ubansu ɗaya da Musa, amma tun Musa yana ƙarami Allah ya yi wa mahaifiyar shi rasuwa. A hannun mahaifiyar Alkasim ya tashi, ta riƙe shi a bisa gaskiya da amana. Sam ba ta bambanta shi da Alkasim ba. Har lokacin da suka girma aka musu aure a lokaci ɗaya. ‘Ya'yan shi biyu a yanzu, mace da namiji, namijin ne babba mai suna Balla. Ba wani tsara tsakanin shi da su Zayyan, sai macen mai suna Mariya. Makaranta ɗaya Sarki Alkasim ya sanya su da su Zayyan. Musa tun yana yaron shi ya taso da tsanar Alkasim ba don komai ba sai don shi a rayuwar shi ya tsani ya ga wani ya fi shi ko yaya ne. Sosai yake baƙin ciki da kyawun da Allah ya ba wa Alkasim. Ƙiyayyar shi ta fara ƙarfi ne lokacin da aka sa su a school. Allah ya ba wa Alkasim ƙwaƙwalwa sosai, yake da ƙoƙari a makaranta. Ya sha cin kyaututtuka a makaranta ba adadi. Yayin da Musa yake da ƙwaƙwalwar kifi, sam baya gane karatu kuma bai damu da ya sani ba. Wanda sarki ya sha dukan shi a kan hakan. Wannan ya sa yake ganin an fifita Alkasim a kan shi. Tun daga lokacin kullum sai abin da ya yi gaba a kan ƙiyayyar shi da Alkasim. A haka suka girma, sai dai lokacin da ya yi wayo sai ya rinƙa ɓoye ƙiyayyar shi a gaban mutane. Bayan aurensu ba jimawa aka ƙara wa Alkasim aure, kasancewar Sarki Zayyan yana so ya sauka daga karagar mulkin shi ya ba wa Alkasim. Kasancewar shi ne babba kuma mutanen gari sun fi son shi saboda ya fi ɗan uwan shi halin ƙwarai da nutsuwa, ilimi da sanin ya kamata. Don haka Sarki Zayyan ya ƙara mishi aure aka haɗa da bikin sarautar shi. Ranar mutuwa ne kawai Musa bai yi ba, kuma ya yi alwashin ko ta halin yaya sai ya tarwatsa zuri'ar Alkasim. Lokacin da Hauwa'u ta haihu sai aka sanya wa yaro sunan kakan shi Zayyan, suna ce mishi Yarima, yayin da ake ce ma Zakariya Magaji. Sai kuma yaran Musa, Balla da Mariya. Haka yaran suka taso su huɗu cikin so da ƙaunar iyayensu. Bayan wasu shekaru, yaransu duk sun girma suna da shekara 23 a duniya. Yarima Zayyan da Balla kenan, sai Zakariya wato Magaji kenan. Yana da 22 years don dama sun ba shi shekara ɗaya, sai Mariya tana da 19 years da yake shekara 4 ne tsakaninta da Balla. A garin Bihar, garin Bihar gari ne babba kamar Fairuza, a taƙaice ma za mu iya cewa masarautar Bihar ta fi masarautar Fairuza ƙarfin iko da mulki. Sarkin garin mai suna Mas'ud sarki ne mai adalci, yana da mata biyu. Ya jima bai samu haihuwa ba sai daga baya Allah ya ba wa uwar gidan shi ciki. Murna a wajen bayin Allah nan ba a magana, ba ma kamar Sarki Mas'ud. A wannan rana ya yi sadaka kamar zai ƙarar da dukiyar shi ne. Haka suka ci gaba da rainon ciki cikin kulawa. Lokacin da cikin ya shiga wata 9, wata ranar Juma'a Allah ya sauke ta lafiya inda aka sami ‘ya mace kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ranar suna yarinya ta ci suna Jamila inda ake kiranta da Gimbiya Jamsi. Sarki Mas'ud da Sarki Zayyan abokanai ne tun yarinta. Abotarsu ta samo asali ne lokacin da suke makaranta, bayan gamawarsu sam ba su yada zumunci ba. Zumunci suke yi sosai wanda hakan ya sa har iyayensu ma suka ƙulla zumunci. Tun Gimbiya Jamsi tana yarinya ake kawo ta gidan su Zayyan.
Tana jimawa kafin ta koma, kasancewar tana jin daɗin zamanta a gidan saboda su Zayyan. Kasancewar a gidan su biyu ya a gidan su babu yara, ita kaɗai ce sai kuma yaran bayi wanda sam ba a barin ta wasa a cikinsu, shi ya sa in ta zo ba ta son komawa. Wannan ya sa suka shaƙu sosai da juna. Lokacin da suka fara girma ne Bello ya fahimci ya faɗa tarkon son Gimbiya Jamsi, yayin da ita kuma a ɓangarenta take jin ba wanda take so da ƙauna duk duniya kamar Zayyan. Lokacin da Bello ya je ma abban shi da zancen yana son Gimbiya Jamsi, ba ƙaramin farin ciki ya yi ba, yana ganin lokaci ya yi da zai yi amfani da wannan damar da zai tarwatsa zuri'ar Alkasim. Tabbas ya san yadda Sarki Mas'ud ke ji da tilan 'yar shi. Zai iya yin komai a kanta, sannan masarautar Bihar ta fi wannan masarautar tasu matsayi. Da tsantsar iko da mulki, tabbas zai yi amfani da wannan damar don ganin ya kau da Alkasim daga wannan kujerar da yake taƙama da ita. Tabbas in dai yana raye, to duk yadda za a yi sai ya yi don ganin wannan mulkin ya dawo hannun shi. Ya dubi Bello ya ce, wannan babbar dama ce ta zo hannunmu, ina so ka je ka nemi soyayyar yarinyar. In dai har ta amince maka, to ina tabbatar maka da cewa kai ne za ka gaji wannan karagar mulkin duk lokacin da aka ce babu Alkasim a duniya. Wani murmushin mugunta Bello ya yi kafin ya ce, kar ka damu baba, wannan kamar an yi an gama ne. Abba Musa ya ce, yauwa ɗan albarka, maza ka je, sam kar ka yi sanya. Ya ce, to Abba. Ya fita yana ta sake-saken yadda zai tunkare ta da magana. A ɓangare ɗaya kuma akwai wani da ake cewa Kamal, yaron ɗa ne ga yayan mamar Gimbiya Jamsi. Kamal ya nuna yana son ta yayin da iyayen shi suka yi murna. Sannan suka zo da maganar ga iyayenta, su ma sun yi murna sosai, amma Sarki Mas'ud ya ce a kira ta a ji ra'ayinta. Lokacin da ta ji abin da ake ciki, ai kuwa ba ta yi wata wata ba ta ɗora hannu a ka ta dinga rafsa ihu kamar an ce mata mamanta ta rasu. Cikin tashin hankali duk suka miƙe suna tambayar ta lafiya, me aka mata, amma ina, sai kuka take yi. Abbanta ne ya jawo ta jikin shi, cikin lallashi yake tambayar ta abin da aka mata. Cikin shagwaɓa ta ce, Abba, ni ba na son shi, akwai wanda nake so. Tana magana kamar za ta yi kuka. Dukkansu kallon mamaki suka mata. Mamanta ta ce, Gimbiya, kin san abin da kike cewa kuwa? Ɗan uwan naki kike cewa ba kya so kuma a gabanmu? Iye? Cikin zafi take magana ta ce, to uban wa kike so tunda ban ga kowa yana zuwa wajen ki ba? Sarki Mas'ud ya ɗaga wa mamanta hannu ya ce, ya isa haka, tunda ta ce ba ta so. Kawai a haƙura, sanin kanku ne ba zan mata auren dole ba. Ya dube ta ya ce, kar ki damu 'yar lele, gaya min wanda kike so ɗin. Ni kuma na maki alƙawarin aura maki shi in dai ya cancanta da zamowa miji a gare ki. Cikin tsananin farin ciki ta ce, Abba, Yaya Zayyan ne. Ta sa hannu ta rufe fuskarta tana dariya wai ta ji kunya. Wani farin ciki ne ya kama iyayenta, musamman abbanta. Mamanta tuni ta sako ta fara murmushi. Dan ta san ‘yarta ba ta yi zaɓin tumun dare ba. Sannan Zayyan na da nagarta da kowace uwa za ta so a ce ya zama siriki a gare ta. Abba ya ce, ba ki da matsala Gimbiya. Yau ba sai gobe ba, zan gaya wa abokina Alkasim, na san shi ma zai yi farin ciki sosai. Zumuncinmu zai ƙara ƙarfi. Cikin murna da farin ciki ta tashi da gudu ta nufi ɗakinta, yayin da ta bar iyayen na tattaunawa a kan al'amarin. Inda suka bai wa iyayen Kamal haƙuri, su ma ba su damu ba don sun san aure nufi ne na Allah, kuma tun da yarinya ba ta so, su ma ba za su bari a mata dole ba saboda farin cikin nasu ɗan. Suka masu sallama suka tafi. Bayan fahimtar juna da aka samu tsakanin yaran da iyayen yaran, sai aka tsayar da lokacin biki wata ɗaya. A wannan lokacin sai da Bello ya kwanta jinya saboda baƙin ciki. Mahaifin shi Musa ma lokacin da ya ji maganar sai da hawan jinin shi ya tashi sosai. Jinin shi ya hau tsabar yadda ya sa ran shi ga samun mulkin nan. Ga tilan ɗan shi ya rasa. Ta yaya Alkasim yake nasara a kan shi a koda yaushe? Wannan damuwar tasa kullum jikin shi ƙara rikicewa yake saboda tsabar damuwar da yake ciki. Lokacin da jinin shi ya mummunan hawa ya sa nan take ya yanki jiki ya faɗi. Aka kwashe shi zuwa asibiti. Bayan dogon bincike suka gano ya samu shanyewar ɓarin jiki, baki ya karkace yana ta lalar da yawu. Satin shi ɗaya Allah ya yi masa cikawa sakamakon zuciyar shi da ta buga. Tsabar baƙin cikin da ya tsinci kansa a ciki. Sun shiga tashin hankali ba kaɗan ba, musamman 'ya'yan shi da matan shi.
Ba ma kamar Bello wanda ya ɗau alƙawarin sai ya ga bayan Alkasim da zuri'ar shi. Sai ya cika wa mahaifin shi burin shi na zamowa sarki a wannan masarauta. Wannan alƙawari ne. Bayan sadakar uku aka watse daga amsar gaisuwa, wannan ya sa aka ɗaga bikinsu zuwa wani watan. Bayan wata 2, a yau aka ɗaura auren Yarima Zayyan da Gimbiya Jamsi. Bayan gama ɗaurin aure aka shiga shagalin biki. Sai da aka yi sati ɗaya ana gagarumin biki. Waɗannan 'ya'yan gata. Biki na 'ya'yan gata kafin a kai amarya ɗakinta, sai dai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Bayan wata 5 da aurensu, sai Bello ya ɓullo da wani sabon salo. Ƙanwar shi Mariya ya ringa zugawa a kan ta tsaya kai da fata a kan ba wanda take so sai Zayyan. Kullum zuga ta yake da nuna mata irin gatan da za ta samu in aka ce yau ta zama matar Zayyan. Kasancewar shi ne sarkin gobe. Ya sha wuya sosai kafin ya ja ra'ayinta a kan hakan, kasancewar tana da saurayi. Tun ba ta ɗaukar maganar shi da muhimmanci har ta fara yarda. Nan suke ta zama su yi ta ƙulle-ƙullensu ba tare da sanin mahaifiyarsu ba. Lokacin da Sarki Alkasim ya nemi Mariya ta kawo wanda take so don lokaci ya yi da za a yi aure da ita. Ai kuwa kai tsaye ta ce ita Yaya Zayyan take so. Sarki ya yi mamakin kalamanta sosai, sanin da can tana da saurayi, amma bai ja ba ya ce to ta tafi zai yi tunani a kai. Da murna ta tashi ta nufi sashinsu don ta sanar wa yayanta yadda aka yi. Lokacin da sarki ya tuntuɓi Zayyan da maganar, ya shiga tashin hankali sosai, ganin duka-duka ma yaushe ya yi aure, sannan shi kalmar so ba ta taɓa shiga tsakanin shi da Mariya ba, hasali ma shi kallon ƙanwa yake mata. Ganin yadda ya shiga damuwa ya sa sarki ya fara lallashin shi ya ce, ka ga Zayyan, wannan ba abin damuwa ba ne. Yarinyar nan dai ƙanwarka ce kuma marainiya. Ni wallahi na ji daɗin wannan al'amari, don ba na son na aurar da ita inda za ta cutu. Kai kuma na san za ka riƙe ta amana ko bayan raina. Don haka wannan aure, insha Allahu kamar an yi an gama. Dama ka sani sarkin wannan garin baya zama da mace ɗaya. Wannan al'adar garin nan ce tun kaka da kakanni. Don haka ko ba Mariya dole za ka ƙara aure, kasancewar lokaci ya yi da za ka karɓi ragamar mulkin nan, ni ma in huta. Zayyan ya zumburo baki ya ce, Allah baba, ni ba na son sarautar nan. Ko ba komai na yi ƙanƙanta, ka bari har gaba. Ko ka ba wa magaji, ni sam mulki baya burge ni wallahi. Wani murmushi sarki ya kafin ya ce, wa ya gaya maka ka yi ƙanƙanta? Ni ma a wannan shekarun naka aka bani mulkin nan. Don haka kai ma a wannan shekarun zan baka. Ka ma je ka fara shiri don zan sa a yi shela nan da wata 2 za a yi bikinka da Mariya, tare da bikin naɗin sarautarka, don haka za ka iya tafiya, na sallame ka. Cikin kwana 2 duk Zayyan ya fita hayyacin shi akan wannan zancen, sam bai ma san ta inda zai fara yi wa Gimbiya wannan maganar ba. Ko shekara ba ta yi da aure ba amma ana zancen yi mata kishiya. Haba kuma shi yarinyar sam ba ta kwanta mishi ba. Sam baya jin zai iya rayuwar aure da ita. Gimbiya Jamsi ce ta shigo turakar shi cikin adonta mai burgewa, sai zuba ƙamshi take. Tunda ta shigo yake kallonta cike da sha'awa. Kullum ji yake yana ƙara ƙaunarta. Kusa da shi ta zauna kafin ta dube shi ta ce, Habibi, me yake damunka? Na kula kwana 2 baka cikin walwala kamar yadda ka saba, don Allah ka gaya min abin da yake damunka. Nisawa ya yi har zai ce ba komai, sai kuma ya tunani ai gara ya gaya mata kawai ya huta. Nan ya kwashe yadda suka yi da sarki ya gaya mata, ai kuwa take ta fashe mashi da kuka. Lallashin duniyar nan ya yi ta ƙi yin shiru, sai ma tashi da ta yi ta koma sashinta, a can ma kukan ta ci gaba da yi. Babu ƙaƙƙautawa. Kwana 2 ta tana fushi, sam ta ƙi ba shi damar da zai ganta. Wannan ya sa ya shirya ya je har garinsu ya zayyana wa iyayenta duk abin da ake ciki. Tare da roƙon alfarmarsu su taimaka su lallaɓa mishi Gimbiya ta haƙura ko ta sauko daga fushin da take yi. Lokacin da zai dawo sarki ya umarci mamanta da ta shirya ta bi shi don jawo Gimbiya kunne. Kar ta janyo musu abin faɗa don wannan abin kunya ne ga masarautarsu. Bayan saukarsu kuwa sai murna Gimbiya take, sai nan nan take da mahaifiyarta. Lokacin da suka sami keɓewa, faɗa sosai mamanta ta yi mata. Sannan ta yi mata nasiha tare da bata shawarar ta ajiye kishin banza, ta kula da mijinta. Dan Zayyan na son ta sosai, kawai dai zai yi aure ne saboda al'adarsu ce. Sarkinsu ba zai zauna da mace ɗaya ba, amma in kin kwantar da hankalinki sai ki ga kamar ba a yi ba. Kwanan mamanta ɗaya ta juya garinsu, yayin da Gimbiya ta yi shiri sosai ta nufi turakar mijinta don neman yafiyar shi.
Daga wannan lokacin suka koma kamar da, soyayya suke nuna wa junansu kamar ba gobe. Bayan wata 2. Yau garin Faruza cike yake da ko'ina sakamakon naɗin sarauta da ake yi na Yarima Zayyan. Ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Yarima Zayyan Alkasim da Mariya Musa a kan sadaki sisin gwal. Daga nan aka zarce da shagulgulan biki da naɗin sarauta. Yau zuciyar Bello fes take, don sam bai ji ciwon wannan naɗin sarauta ba, don shi kaɗai ya san abin da yake ƙullawa. Bayan wata ɗaya da naɗin Sarki Zayyan, duk wasu al'amura da suka shafi mulki, tsohon Sarki Alkasim na wayar mishi da kai akan komai. Bai ɗauki lokaci ba sai ga shi ya ƙware akan komai, har ma ya fi na baban shi, kasancewa shi ɗan zamani ne. Ya zo da tsare-tsare masu kyau da suka ƙara mishi ƙima a idon masarautar, har ma da mutanen gari sosai suke jin daɗin mulkin shi. Ba cuta ba cutarwa. Ana cikin haka Bello ya fara kawo wa Mariya magunguna da nufin duk yadda za ta yi ta yi don ganin Zayyan ya ci maganin. To kawai take ce mishi, amma yana tafiya take zubar da su, don ita kam sam yanzu ba za ta iya cutar da mijinta ba. Tana son abinta, haka ma Gimbiya sosai take ganin girmanta. Kasancewar ko sau ɗaya ba ta taɓa nuna mata wani kishi ba. Sosai take sakar mata fuska, shi ya sa lokaci ɗaya suka fahimci juna. Zaman lafiya sosai suke da juna, haka ma ta ɓangaren Zayyan. Sosai yake ƙoƙarin kwatanta adalci a tsakaninsu, duk da har wannan lokacin baya jin son amaryar tashi, amma sosai yake danne hakan. Yana adalci a tsakaninsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.